Jama'a barkanmu da sake saduwa a cikin shirin A Rana Irin Ta Yau daga tarihi.ng tare da Maude Rabi'u Gwadabe. A ranar 3 ga Yunin 1981 aka rantsar da kwamitin tsige gwamnan jihar Kaduna Abdulkadir Balarabe Musa. Gwamnan ɗan jam'iyyar PRP shine na farko a tarihin Najeriya da 'yan majalisa suka taɓa tsigewa. Tun a ranar 7 ga Mayun 1981 ne dai 'yan majalisa 69 na jam'iyyar NPN suka shigar da ƙarar gwamnan ta hannun shugabansu Alhaji Abubakar Dauda Mani. 'Yan majalisar sun tuhumi gwamnan ne da aikata laifuffukan da suka saɓa dokoki da tsarin mulkin ƙasa. Daga cikinsu akwai cire daraktan binciken kuɗi na jihar Kaduna Alhaji Dalhatu Bello ba tare da amincewar majalisar ba. Akwai kuma naɗa Abidi Yazid a matsayin shugaban ma'aikatan jihar, sai kuma kafa hukumomin gwamnati tare da naɗa wakilai a cikinsu ba tare da bin ƙa'ida ba. Haka kuma gwamna Balarabe Musa ya baiwa waɗannan hukumomin da ya kakkafa naira miliyan 18,900 ba tare da sahalewar majalisar ba. Bugu da ƙari, 'yan majalisar sun zargi gwamna da saɓawa tanade-tanaden kasafin kuɗin 1980 waɗanda suka amince da shi. Baya ga wannan, sun koka da yadda suka ce gwamnan ya ƙara albashin masu basu shawara daga naira 10,000 da majalisa ta amince zuwa naira 14,500. Sannan kuma sun ce gwamnan ya ƙi yadda ya saki wasu kuɗaɗe da majalisar ta amince a kashe. Bayan karɓar waɗannan ƙorafe-ƙorafe, sai majalisar ta aikewa da gwamna tare da bashi wa'adin kwanaki 14 ya kare kansa kamar yadda sashe na 170 na kundin tsarin mulkin ƙasa ya tanada. Amma har wa'adin ya cika, gwamnan bai mayar da martani ba. Hakan ta sa a ranar 26 ga Mayu, shugaban majalisar dokokin jihar Kaduna Alhaji Mamman Abubakar Ɗan Musa ya naɗa kwamiti mai wakilai bakwai domin tsige gwamnan. Daga nan sai gwamna ya garzaya babbar kotun jihar Kaduna ya buƙaci ta hana wannan yunƙuri na majalisar wanda ya ce baya bisa doka. Sai dai a rana irin ta yau, wato 3 ga Yunin 1981, shugaban kwamitin Reverend H.O. Muhammad ya rantsar da wakilan. Sauran wakilan kwamitin sun haɗa da Malam Auta Anza, Alhaji Jabiru Abdullahi, Mr. JTL Boyo, Alhaji Muhammad Jibo, Alhaji Abdu Galadiman Zazzau da Alhaji Ahmadu Kumasi. Sai dai Alhaji Ahmadu Kumasi bai samu karɓar rantsuwa a ranar ba. Bayan rantsuwar, akawun majalisar jihar Kaduna Alhaji Bello Ladan ya buƙaci kwamitin su gudanar da aikinsu ba tare da tsoro ko tausayi ba. A nasa ɓangaren, gwamna Abdulkadir Balarabe Musa ya sake komawa kotu don neman umarnin dakatar da kwamitin har sai bayan kammala sauraron ƙarar da ya fara shigarwa. Ya ce babu wanda ya sa hannu a takardar da majalisar ta tuhume shi da saɓa tsarin mulki, kuma babu bayanin takamaiman abin da ake tuhumarsa da aikatawa wanda ya saɓa tsarin mulkin. Sannan kuma ya ce ana iya samun ɓarkewar rikici idan har ba a dakatar da kwamitin ba zuwa lokacin da kotu za ta yanke hukunci kan ƙarar da ya fara shigarwa. Ko da yake an ci gaba da sauraron shari'ar, kotu bata ba da umarnin dakatar da binciken ba. Kwamitin ya nemi gwamna ya bayyana da kansa ko ya turo lauyansa, amma ya ƙi. Don haka, ranar 23 ga Yuni da ƙarfe 9 na safe, kwamitin ya miƙa rahotonsa ga shugaban majalisar. Da ƙarfe 12 saura minti 10 na rana, shugaban masu rinjaye ya shiga da rahoton zauren majalisa, ya rarraba kowa da kowa. Bayan da shugaban majalisa ya tunatar da wakilan ƙa'idojin tsige gwamna, sai ya ba da hutun minti 15 domin kaɗa ƙuri'u kan amincewa da rahoton. Da ƙarfe 1 saura minti 6 kuwa, wakilan suka koma zauren majalisar, amma duk 'yan jam'iyyar PRP ba su koma ba. 'Yan NPN 68 suka kaɗa ƙuri'ar goyon baya, na cikon 69 mataimakin shugaban majalisa Alhaji Maccido Muhammad lokacin yana Legas. Bayan da shugaban majalisa ya sanar da tsige gwamna, sai majalisar ta zartar da ƙudurin sanar da kwamishinan 'yan sanda da kuma mataimakin gwamna Alhaji Abba Musa Rimi. Sai dai kuma ƙememe mataimakin gwamna ya ƙi amincewa a rantsar da shi a matsayin sabon gwamna. A cewarsa, duk lokacin da aka samu saɓani tsakanin ɓangaren zartarwa da na majalisa, ɓangaren shari'a shi ke da haƙƙin daidaitawa. Daga nan ne kuma sai ya garzaya Legas inda tuɓaɓɓen gwamna Balarabe Musa yake domin ganawa. A ranar ne kuma gwamnoni bakwai na jam'iyyun adawa suka buƙaci shugaban ƙasa Shehu Shagari da ya jawo hankalin 'yan jam'iyyarsa ta NPN da su kauce wa wannan matakin da suka ɗauka.
Gwamnonin sun haɗa da Abubakar Rimi na Kano, Lateef Jakande na Lagos, Ambrose Alli na Bendel da Bola Ige na Oyo. Sauran sun haɗa da Bisi Onabanjo na Ogun, Adekunle Ajasin na Ondo, Mohammed Goni na Borno da kuma tuɓaɓɓen gwamna Balarabe Musa na Kaduna. Shugaba Shehu Shagari dai bai tanka ba, amma Balarabe Musa ya umarci mataimakinsa da ya je a rantsar da shi sabon gwamna kafin kotu ta yanke hukunci. Sai dai kuma Abdulkadir Balarabe Musa bai samu nasara a kotun ba, duk da ɗaukaka ƙara da ya yi ta yi har zuwa kotun ƙoli. Wannan ta tabbatar da shi a matsayin gwamnan Najeriya na farko da 'yan majalisa suka tsige. A madadin waɗanda suka taimaka shirin ya iso gare ku, Mubdi Rabi'u Gwadabe ke cewa ku kasance da tarihi.ng a YouTube da Facebook domin jin muhimman abubuwan da suka faru a tarihi a kowace rana.